لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa musulmi na wannan gari mai albarka, garin Numan a jihar Adamawa, a wannan babban masallaci na Juma'a, masallaci na ɗaya. Barkanmu da wannan yammaci na ranar Lahadi, 6 ga watan Jumada Al'ula, shekara ta 1445 Hijiriya, wanda ya dace da 19 ga watan 10, shekara ta 2023 miladiya. Muna farin cikin kasancewarmu da juna bayan lokaci mai tsawo. Muna kuma fatan Allah ya sa mu yi zama lafiya mu kuma gama lafiya. Malamai sun gabatar da wa'azuzzuka kafin na zo na fara gabatar da nawa. Ina fatan Allah ya sa albarka a cikin duk abin da suka faɗa mana na daidai, wanda suka yi na kuskure ko tuntuɓen harshe Allah ya ba su lada kuma ya musu afuwan kuskurensu. Zan yi magana ne akan tauhidi jirgin mun tsira. Abin da nake nufi, duk wanda yake so ya gamu da Allah lami lafiya, to ya gyara aƙidarsa, ya zama yana da ingantaccen tauhidi da kaɗaita Allah a cikin ibadarsa, ya nisanci shirka, ya nisanci bid'a, ya nisanci dukkan surkulle da mutane suke wanda yake rusa musu addininsu. Zan yi amfani da wannan dama wajen lissafo mana da jero mana wasu abubuwan da matuƙar mutum musulmi yana aikata su, to yana barazana wa tauhidinsa, kuma ba lallai ya mutu yana da imani ba. Wasu abubuwan akwai abin tausayi ƙwarai da gaske. Abubuwa ne da yau da gobe muke aikata su kuma muna cikinsu. Ba lallai ba ne ba ma Zaidu da Amru sun gane illar wannan abu. Abu na farko, ya ku 'yan uwana musulmi, musulunci gaba ɗaya ana shigansa ne da kalmar tauhidi. Haka kuma ana fita daga cikinsa ne da rugurguje wannan tauhidi. So magana ta Allah, duk ƙoƙarinka, duk riƙo da addininka, idan ba ka da tauhidi fa rubutu ne a gaba fa. Za ka iya rasa komai, ka samu ka tsallake a wajen Allah ya maka afuwa, amma matuƙar ka rasa tauhidi to ka yi asara, kuma kana cikin ‘ya'yan khalidina fiha abadan, wuta kenan, wanda har abada ba za ka fita daga cikinta ba. Karab kacaf da'awar annabawa gaba ɗaya, babu wani annabi daga cikin annabawa face sai da ya kira akan tauhidi.
Zai jinkirta muku zuwa wani ajali ambatacce sananne. Yace ya Allah, na kira mutane na a bayyane sun ƙi su bi, na kira mutane na a ɓoye sun ƙi su bi. Inni da'awtu qaumi laylan wa nahara falam yazidhum du'a'i illa firara wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara. Thumma inni da'awtuhum jihara afili thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا. Ya buga musu misalin Allah, yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Yace malakum la tarjuna lillahi wa qara. Ya ta gaya musu sifar Allah, wa qad khalaqakum atwara. Kaga tauhidi, alam tarau kayfa khalaqa Allahu sab'a samawatin tibaqa wa ja'ala al-qamara fihinna nuran wa ja'ala ash-shamsa siraja. Ba kwa gani, wallahu ambatakum min al-ardi nabata thumma yu'idukum fiha wa yukhrijukum ikhraja. Ba kwa kula, wallahu ja'ala lakum al-arda bisata litasluku minha subulan fijaja. Tambayar su yake yana gaya musu akan su kaɗaita Allah, su bauta masa shi shi kaɗai. Duk abubuwan da Allah yake yi, tauhidi, ka yadda shi Allah shi yayi wannan abu. Na kira su a fili, na kira su a ɓoye, sun yi taurin kai, na kira su a bayyane, na kira su da daddare, na kira su da rana. Mutanen Annabi Nuhu mutane ne masu taurin kai na fitar hankali. Yace ku nemi gafarar Ubangijinku. Kaga tauhidin, ashe Allah shi kaɗai ake neman ya yafe, zai gafarta muku zunubanku. Ba mai gafarta zunubi ya kai bawan Allah in ba Allah ba. Duk wani musulmi da yake tunanin akwai wani ɗan adam da zai iya yafe masa zunubinsa in ya laifi, wallahi bai da tauhidi. Ba wai su zo su jirga ka ba, su rena maka hankali, ka je kai tabarna a ce wai ka je ka kira wani wai an yafe maka. Ba wani ɗan adam da zaka zo ka kira sunansa wai a yafe maka, babu shi. Ko annabi ne daga cikin annabawan Allah. Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Fa qultu astaghfiru rabbakum. Astaghfirullah ake cewa, Allah ake kira idan za a nemi gafara. Duk wanda ya je ya kira wani ba Allah ba, ya rugurguje tauhidinsa. Duk wanda ya nemi wani ya yafe masa ba Allah ba, ka rushe tauhidinka. Akwai wani lokaci da na ga wani malami ya zo ya yi wa mutane wa'azi a wani guri. Mutane zuwa suke ta yi kawai yana shafa musu kai, wai da ya shafa ma kai wai ya yafe ma zunubinka. Yanzu ku yanzu har yanzu mutane ba ku gane cewa wannan damfara ba ne. Sai dai ya shafa maka masifa wallahi. In ka bari wannan mutumin ya shafi kanka wai da sunan ya yafe ma, to ya zuba maka bala'i, ya zuba maka masifa. Akwai waɗanda na gani saboda lalacewa, wallahi motar mutumin suka bi suna dannewa. Wannan ganin ido na, suna sa harshe suna lashe wannan motar, wai suna neman tabarruki, wai suna neman gafara. Ba wanda zai yafe maka in ba Allah ba. Da haka daga cikin asarar da ɗan adam zai yi, ya fara tunanin akwai wani mai yafe masa ba Allah ba. Annabi Salihu ya yi kira kan tauhidi, Annabi Nuhu ya yi kira kan tauhidi, Annabi Musa ya yi kira kan tauhidi, Annabi Dawuda ya yi kira kan tauhidi, Sulaimanu tauhidi, Haruna tauhidi, Musa ma tauhidi, Yusuf ma tauhidi, Yaquba ma tauhidi. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin. Allah ya ce haƙiƙa mun aiko a cikin kowace al'umma rasulan, ɗan aike, annabi, manzo. Abin da yake gaya musu, an ibudullah, ku bauta wa Allah shi shi kadai, wajtanibu taghut, ku nisanci dagutu. Duk wanda za a yi wa bauta ba Allah ba, kuma ya yadda an yi masa bauta din, ya yadda ya cancanta a bauta Duk wanda yake jin a ransa cewa wai akwai wani mutum da shi ne zai masa hanyar ya samu kuɗi, ko ya zama mai arziki, ko ya zama mai mulki, ko ya zama mai sarauta, ko ya zama mai kaza, ka yaudari kanka. Yau da yawa daga cikin waɗanda suke da raunin tauhidi an liƙa su da wasu mutane ko bokaye ko malaman bid'a cewa wai su ne za su haɗa su da Allah sannan su samu ci da sha, su samu wadata arziki. Wani ya gaya wa wani bawan Allah, ya fa fi shi kuɗi, ya fi shi komai. Alhaji, baka zuwa ana maka addu'a ko? In muka ɗage maka kafa fa za ka sha wahala. Wai idan suka rabu da shi wai zai sha wahala. A lokacin fa yana son alhajin ya zo masa ziyara gida ne, in an gama ya bashi 10,000 ya tai mai addu'a, sai ya kusan shekara 2 yana roƙon masa Allah yana masa addu'a 10,000. Idan kura tana maganin zawayi, ta yi wa kanta mana. Yaya aka yi za ka je wajen wanda ba shi da shi? La yamlikuna shay'an, ba sa mallakan komai, la yamlikuna mautan wala hayatan wala nushura. Ka je ka ce wai ya baka. A'a, sai dai ka ce ya roƙa maka Allah ya baka, bayan wanda kai ma kake yi, in Allah ya ga dama ya karɓa maka. Da haka duk annabawan nan gaba ɗaya sun yi kira ne akan tauhidi da kaɗaita Allah. Kuma kada malamai su yi sakaci wajen kiran mutane zuwa ga tauhidi, saboda wallahi da yawa mutane ba su fahimci ma me ake nufi da tauhidi da kaɗaita Allah ɗin nan ba, saboda a mu'amalolinsu sai ga suna rushe tauhidi. Akwai abubuwa da mutane suke yi wanda yana rushe tauhidinsu kamar haka. Abu na farko, duk wani makale-makale da rataye-rataye na itace ne, ko na tsirkiya ne, ko na fatar wata dabba ne, ko na azurfa ne, ko na ƙarfe ne, ko meye da mutum zai ɗauka ya rataya liraf'il bala'i aw daf'il bala'i, malamai suka ce fa huwa min shirk. Duk abin da ka rataya, ka san ratayawa kamar sarƙa, kamar agogon hannunka, kamar wallahi ko agogon nan da kake ɗaurawa, idan wani ya sayar maka shi ya ce ka je ka ɗaura shi zai yaye maka wani bala'i da zai same ka ko wata musifa da za ta tunkare ka, ya zama shirka. Duk wanda ya ɗaura wani abu a ƙugunsa yana fita kasuwa don neman kariya, ya tsare shi daga wata masifa ko wani bala'i. Duk macen da ta je ta aka ɗaura mata wani abu ta sa a cikin gashinta wai don ta yi farin jini a gaban mijinta ko kuma ta yi farin jini a wajen mutanenta, wannan ya zama shirka, kuma abu ne da yake rugurguje tauhidi. Za ka yi mamaki malam ka ga mutum kamar Ahlus sunna ne, sai ka je motarsa ƙarƙashin sitiyarinsa ka ga tarin layu da guraye. In an yi magana, ai wannan su ne suke ba mu kariya. Baka da sunna, baka da tauhidi. Har yanzu ba ku waye ba, kuna makale-makale a gidajenku. Wai wani ya je ya sa ƙaho a gidansa, wannan ƙahon wai shi zai ba shi kariya. Imaninka kenan ka rataye a wurin. Bokan da ya baka wannan ƙahon ka rataye, ƙaho ne fa da likafani, ba komai a ciki, kayan banza ne kurin a ciki, amma an rataye maka imaninka a jiki. Bokan da ya ba da wannan shine kuma ɓarawo zai zo wurin sai bashi fasa bango. In ɓarawon ya zo sai ce da ka je gindin ɗakinsa ka jingina kawai, za ka ganka a cikin ɗakin tsundum. Kai da yake diga ne, ya barka da ƙaho da likafani, ya ba wa wani fasa bango. Tsafi, za mu zo mu yi magana akan sihiri. Yau mutane sai ka yi da gaske ka raba su da tsafe-tsafe da sihirce-sihirce. Har gidajen da ake tsammanin akwai tauhidi sun gama lalacewa, sun kama shirkoki, ko don neman siyasa, ko don neman kasuwa, ko don neman ciniki, ko mace ce tana neman farin jini. Yau 'yan mata aure ya gagara, Sai su yi ta bin malamai bokaye marasa tsoron Allah, suna ba su kayan makale-makale da rataye-rataye, bayan wasu kan ma an sadu da su, an yi zina da su. Malami mara tsoron Allah kama yarinya budurwa ta gagara auruwa, bayan shirkan da zai ɗora ta a kai, sai ya ce mu shiga daga ciki. In yayanta ya biyo ta sai ya ce kai dakata, ba kai za a yi auren ba. Ya shiga da ita ya lalata ta, ya zubar mata da mutuncinta, ya keta mata budurcinta, ya fito ya baku ita. Ga shirka, ga zunubi, ga sabon Allah, ga ba biyan buƙata. Allah ka gyara halinmu. Akwai masu tofe-tofe, idan mutum ya zo yin tofi sai ya rinka kiran sunan aljani. Ya lamba ya ido tuf, ya sarfa ya ido tuf, ya zaula ya ido tuf. Sheɗanin, malam, sheɗanin aljani sunansa daga ido yake karewa. Duk inda za a sarmaka sai an ce ido a ƙarshe. Malam, akwai wanda yanka idan za su yi ba za su kira sunan Allah ba malam. Idan an tashi tsiyan sai yanka dabba ya raba ta da ranta, ya zubar da jininta. Maimakon ya kira Allah a lokacin da zai wannan, wallahi ba Allah zai kira ba. Gaya musu inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la wa bidhalika umirt. Sallata, yankana, rayuwana da mutuwana, gaya musu ya Muhammadu, na Allah ne shi kadai, ba a kiran wani ba Allah ba. Duk wanda ya zo yanka dabba ko kaza ko tattabaru ko tsuntsu ko beno ko me ya kira wani ba Allah ba, ya yi shirka, ya rushe tauhidinsa. Ka ji da kyau, wallahi in sahun gaba kake zuwa kullum a masallacin juma'a, in kana aikata waɗannan abubuwa, ka sani cewa tuntunin sun fitar da kai daga layin musulunci. Ana kiran wasu abubuwan ma ba a san ma'anarsu ba, kawai sai a zo a yanka da wannan abu baka san ma'anarsa ba, ko a sa ka yi tofi kana kiran wasu abu da baka san ma'anarsu ba, ko a yi ta ƙirƙiro maka sunan wasu aljanu, sai a ce wai za su yaye maka baƙin ciki, sihirin da aka maka, sammun da aka maka, za su ɗinka shi, za su karya shi, ko kuma a baka sunan dabbobi. Ka duba lalacewa, mutum a raba shi da kiran Allah amma a sa ya rinka kiran sunan dabba wai don ya samu biyan buƙata. Wannan abu ne da yake rusa tauhidi. Abu na uku, akwai waɗanda suna neman tabarruki da itace, tabarruki da gunki, tabarruki da tsuntsu, tabarruki da dabba. Me tabarruki? Wai yana neman albarka a jikin wani abu ta hanyar shafa shi, ta hanyar neman albarkarsa, ko a rungume shi, ko a makale jikinsa ana kuka, wai ana neman wannan abun zai ba da albarka. Ba wanda yake ba da albarka in ba Allah ba. Duk wanda ya je aka ba shi wani dutse ya rungume shi da sunan wai zai ba shi wata albarka, to kai yanzu da tsinanne ne har da za ka je gindin wani dutse kana neman ya baka albarka? A'a, ba wanda yake bayarwa sai Allah. Ko shafan dutsen, ko kuma shafan bishiyar, ko kuma cinta, ko wani abu makamancin wannan. Hatta ɗakin Ka'aba ba a shafan ɗakin Ka'aba tabarrukan, ana shafan ɗakin Ka'aba ne ta'abbudan. Me bambancin tabarrukan da ta'abbudan? Duk wanda ya je ya rungumi ɗakin Ka'aba wai yana ganin wannan ginin shine zai bashi albarka, to ya bar Allah, ya kuma rushe tauhidinsa. Sayyidina Umar ibn Khattab ya buga mana misali, ya ga mutane suna turereniya wajen sumbantan Hajarul Aswad da shafa shi da taba shi. Ya ce, ya kai Hajarul Aswad, inni a'lamu annaka hajarun, ni na san kai dutse ne, la tadurru wa la tanfa'u, Baka isa ka cutar ba a karan kanka, baka isa kuma ka amfanar ba. Walaula anni ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yuqabbiluka, da ba dan na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sumbantan ka ba, ma qabbaltuka, da ni ma ba zan sumbance ka ba. Wannan Hajar al-Aswad fa shari'a ta ce a sumbance shi, annabi ya ce a shafe shi, amma ana shafa ne don ibada. Shi dutsen a karan kansa baya maganin ciwon kai, baya kawo arziki, baya maganin samu, baya ƙara mutum nisan kwana, baya komai, baya cutarwa, baya amfanarwa. Haka Umar ibn al-Khattab ya faɗa. Duk da zaka ga ana ta taɓa shi, ana taɓa shi ne ta'abbudan la tabarrukan, dan bauta ba wai dan neman albarka ba. Ina mutumin da yake zuwa cire ihraminsa a ɗakin Ka'aba, sai ya ɗauki ihramin sai ta dirzar ɗakin Ka'aba, dirzawa, iya ta dirzawa ɗakin Ka'aba, sai ya ajiye shi, ya dawo da shi gida, sai ya jiƙa shi, ya zuba shi a bokiti. Duk wanda ya zo mai sannu da zuwa sai ce ɗebi kofi ɗaya ka sha ba don halinka ba. Wai nan yana ga ya masa abin arziki. Shirka ne. Ba dutse ne, ɗakin Allah dutse ne mai alfarma mai matsayi, amma baya ba da albarka, Allah ne ke bayar da albarka. Wani ihramin sai ɗauka ya tukuikuye ya jefa shi, sai da ya daki ɗakin Ka'aba sai ya faɗo yana ha ya gama. Ba daidai ba ne, jahiliya ne, kuskure ne. Shi sa Umar ya kafa mana doka don mu fahimci haka. Ko ginin masallacin Annabi baya ba da albarka, ko ginin ɗakin Ka'aba, ko masallacin Ka'aba, ko amudi, ko ma me baya ba da albarka a karan kansa, Allah ne yake bayar da albarka. Ya ku musulmi, da aka tsaya aka ce a yi salatin annabi a gindin kabarin annabi, ba cewa aka yi kabarin shi yake bayarwa ba, Allah ne mai bayarwa. Ibada ce. Kuma ɗakin Ka'aba kewaya shi kansa da ake yi bautar Allah ne, amma a karan kansa shi duwatsu ne aka sa musu siminti aka fularce aka gyara. Ka duba Hajar al-Aswad fa, dutsen gidan aljanna ne, amma a karan kansa ba a ce yana ba da lafiya ko yana ba da albarka ko yana ba da kaza ba. Ka dai taɓa abin da yake na gidan aljanna ne, kuma ana fatan ka aikata abin da annabi ya ce ka aikata. Wani ɗan uwana Bafulatani ana ba da labari, an zo ana ɗawafi a ɗakin Allah, shi tun da aka fara ɗawafin nan sai yake gaya abokinsa, "Ah, yanzu wannan shi ɗakin nasa ne?" Aka ce ƙwarai ɗakin Allah ne. Aka yi ta labbaik Allah, ana addu'a, ana addu'a. Can sai yake cewa abokinsa, "Yanzu fa gogan naka yana ciki ko?" Wai Allah, kai, Allah ƙara mana imani. Wai Allah ne gogan naka. Kai, ai Fulani akwai ƙoƙari ai. To mimma nana Fulfulde, Bafulatani ne, ni ma ina ɗan jin Fulatancin nan. Amma abin da wannan Bafulatani ya yi ba daidai ba. Daga cikin abubuwan da suke rushe mana tauhidi, yanka ba dan Allah ba. Mutum ya je yanka da sunan wani, ko wani waliyi, ko wani shehi, ko wani shaidani. Duk ana yin yanka don shi. Mutum ya zo yankawa ba zai kira sunan Allah ba, sai ya kira sunan wani wali. Ba a zubar da jini da sunan wani ba Allah ba, ko ya kira sunan wata dabba, ko sunan wani aljani don neman amfani ko kare kansa daga wani sharri. Wannan mina shirkil akbari, yana daga cikin babban shirka.
Yadda bai halatta a yanka ba dan Allah ba, kamar yadda muka ja muku aya, haka kuma bai halatta ba a yanka dabba a wurin da ake yanka ba dan Allah ba. Idan ka san akwai wani wuri ana yanka dabbobi na bokaye ne, na matsafa ne, to kai kar ka kai dabbar ka ta suna ko ta layya ka yanka a wannan wurin. La yuzbahu fi makanin yuzbahu li ghairillah. Ba a yanka a wurin da ake yanka ba dan Allah ba. Ba a yin bakance ba dan Allah ba. Bakance ana yin sa ne dan Allah, kuma bakance ibada ne. Da haka bai halatta a juyar da wannan bakance ga wani ba Allah ba tabaraka wa ta'ala. Neman taimako, neman tsari, neman kariya ba a yi ga wani ba Allah ba. Duk wanda ya je yana neman tsaro a wajen wani ko kariya a wajen wani, ko mutum ko dabba ko aljani, ya barar da tauhidinsa. Ibn Abbas ya rawaito hadisi, manzo Allah yana cewa: idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah. In zaka roƙa, roƙi Allah. Idan zaka nemi taimako, nemi taimakon Allah. Shi yasa malamai suke ta wa'azi: wanda zai faɗi ya kira wani ba Allah ba, ya yi shirka. Wanda zai yunkura ya kira wani ba Allah ba, ya yi shirka. Amma yanzu da yawa in wayarka ta zo za ta faɗi ko wata tsohuwa, sai ka ji tana "Shehu". Wani shehun a ciki? Ai shehunan suna da yawa, wanne kika kira? Na Sokoto Shehu Usman, ko na Kaulaha, ko na garin can, ko na garin can? Tijjani kika kira ko Abdulkadir? Ki ajiye su gaba ɗaya, ki riƙe Allah. Ku ajiye shehunan, ku riƙe Allah. Ba wani ɗan adam mai tsugunawa yana kashi, ba wani ɗan adam da yunwa tana iya kama shi ya nemi abinci, ba wani ɗan adam da yana iya yin ciwo wai da ya halatta a kira shi a nemi taimakonsa ba Allah ba, babu shi. Da haka wallahi tallahi ba za su iya muku komai ba. Qur'ani ya gaya mana: innal ladhina tad'una min dunillah lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u lah wa in yaslubhum adh-dhubabu shay'an la yastanqidhuhu minh da'ufa at-talib wal matlub. Wanda kuke kira ba Allah ba, ba za su iya muku komai ba, kuma ba su halicci komai ba. Yaya wanda bai yi halitta ba za ka roƙe shi? Baya iya halittar. Allah ce lan yakhluqu dhubaban, ƙuda, daidai da ƙuda wallahi ba za su iya halittarsa ba. To yaya za ka zo kana roƙon wanda bai iya yin ƙuda ba? Ƙuda ba. Allah ya ce idan za su yi taron dangi gaba ɗayansu, duk duniya idan za ta haɗu ta ƙera ƙuda, ba za ta iya ba. Idan ƙuda ya zo ya fuzge maka wani abu a hannunka, wallahi baka isa ka bi ƙudan nan ka ƙwato abun ba. Wa in yaslubhum dhubabu shay'an la yastanqidhuhu minhu ضعف الطالب والمطلوب ما قدر الله حق قدره. Wanda yake nema da wanda ake nema a wajensa duk masu rauni ne. Allah ya ce kai, ba su girmama Allah haƙiƙanin girmama shi ba. Don haka in ka kira wani ba Allah ba, ka yi kiran banza. Kul ara'aytum ma tad'una min dunillah aruni ma za khalaqu min al-ardi am lahum shirkun fi samawat ituni bi kitabin min qabli hadha aw asaratin min ilmin in kuntum sadiqin wa man adallu mimman yad'u min dunillah man la yastajibu lahum ila yawm al-qiyamah wa hum an du'aihim ghafilun wa idha hushira an-nasu kanu lahum a'da'a wa kanu bi ibadatihim kafirin. Waɗanda kuke kira ba Allah ba, Allah ce ku gaya mun, ku nuna mun me suka halitta wanda Allah bai yi shi ba, me suka halitta a ƙasa ko sama. Aruni ma za khalaqu min al-ardi, ko sun yi tarayya da Allah ne wajen gina sama? Babu, ba su isa su yi komai ba. Allah shi kadai shi yake yi. Ku zo mun da wani littafi kafin wannan Alkur'ani, ko wani gurbi na ilimi da Man tasha'u wa tudhillu man tasha'u biyadika alkhair innaka ala kulli shay'in qadir. Ina matsafa, ina masu tafiya Nijar don neman kujerar siyasa, ina masu tafiya Chadi don neman kujerar siyasa, ina wanda suke tafiya Indiya su je su yi tsafi, su yi bautar saniya wai don suna neman wata kujera ta siyasa, ina wanda suke tsallakawa garuruka na maguzawa suna zuwa suna miƙa musu bukatunsu saboda wata kujera da kake nema ta sanata ko ta ɗan majalisa ko ta kansila ko ta ko ta ko ta ko ta kayi asara. In dai mulki ne, za ka gama yawace yawacenka, in dai Allah bai baka ba, wallahi ba za ka samu ba. Dan ba wanda yake mallakar mulki in ba Allah ba. Ko da ka kira aljani ka samu, ko ka je gurin wani ɗan adam tsafi ka samu, Allah ne ya ga dama ya baka kawai. Tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha bi yadikal khair. Daga cikin abubuwa da suke rushe tauhidi akwai wuce gona da iri wajen girmama waliyai da shehunnai da malamai da yabansu har a tsallaka inda ba su kai ba, ɗaukaka su sama da matsayin da Allah ya ajiye su. Yau daga cikin 'yan bid'a da yawa rikicin da ake yi da su da Ahlus sunna, sun mayar da malamansu kamar annabawa, a wani zubin kamar alloli. Shi yasa za ga wasu suna yawo da hoton shehunsu a cikin key holder, suna fatan zai kare su ne daga wata masifa malam. Ko kaga ya liƙa hoton wani shehi da wani tafkeken rawani da wani ƙaton gilas a idonsa, a jikin gilas ɗin motarsa, yana neman kariya ne da wannan hoton. Akwai lokacin da aka yi sai a ɗauko hoton wani malami daga cikin malamai na bid'a waɗanda suka mutu, sai a zo a ce duk wanda zai addu'a ya sa wannan hoton a gaba ya roƙi Allah, duk abin da ya roƙa wannan hoton sai ya bashi. Muka yi ta wa'azi, muka yi ta faɗakarwa, suka yi ta zagin mu, suka yi ta tsine mana, suka ce ba ma son malamansu, ba ma son shehunansu, muna yi wa waliyansu hasada ne. Wallahi tallahi babu wani ɗan adam da ya isa wai sai an sa shi gaba, wai shi shi ne yake bayarwa ba Allah ba, ƙarya ne wallahi. Akwai wani wanda ya ce min, wallahi kun ji na muku rantsuwa, wannan wanda ya yi abin ya ce, malam, akwai masallacin da na je sallah a wata unguwa, ana idar da sallah limamin ya juyo ya ce a kira sunan shehu wane ƙafa 33 uku. Ya ce sai ya ɗan taɓa ɗan uwansa haka, ya ce me aka ce? Ya ce shehi wane za ka kira a maimakon subhanallahi subhanallah. Wallahi mutumin nan, Allah ya jiyar da shi maganar da na faɗa, na san shi yana nan a raye yau bai mutu ba. Ya ce malam, ni a gabana aka yi wannan. Ya ce daga nan na daina sallah a wannan masallacin. Shi sa kullum muke ce muku malaman bid'an nan da kuke ganin su ba su da kirki, suna halakar da mutane. Da yawa yawa daga cikin mabiyan nan da kuke gani, jahilci da son Allah ya sa aka ɗora su akan abin da suke yi. Su ɗin neman gaskiya suke yi, amma malaman nasu su ne suka halakar da su. Kuma sai su yi ƙoƙari su haɗa su gaba da malaman sunna. Duk inda malami yake na sunna yana da'awa akan gaskiya, sai a ce wane kar ka saurare shi, Ya saka kaset ɗin malam wane cikin malaman sunna, ya ce na tsine maka albarka. Ya zo ya same ni ya gaya mun, na ce ka je ka yi ta sakawa, ba abin da tsinuwar za ta yi maka wallahi. Don wuta da aljanna ba a hannunsa take ba. Ko da ku shi mahaifinka ne, ba shi da dalilin da zai hana ka ka ji tauhidi da wa'azin tauhidi da wa'azin gaskiya. Ka ba shi haƙuri, ka ci gaba da sauraron iliminka. Wani zai ce me yasa malaman bid'a ba sa son malaman sunna? Saboda gani suke yi sun kashe musu kasuwarsu ta ɓarna. Sun bautar da mutane akan abubuwa ba na Allah ba. Yanzu ka duba irin abin da aka yi a maulidin nan na bana. Duk wanda ya zagaye ƙasar nan ya ga hotuna da abubuwan da ake, za ka tausaya mutane sai ka yi kuka. Ko sallar idi a garurrukan su, kasan sallar idi ne akwai nassi, akwai aya, akwai hadisi. Wallahi ko sallar idi, bikin sallar idi ƙarama ko babba, ba a yi abin da aka yi ba. Malam, a haɗu da maza da mata a yi ta dukan kiɗa ana buga ganga. Wai wannan shine addini. Ikhtilat, cakuɗa tsakanin maza da mata, rawa sosai, a kaɗa ƙirjin 'yan mata a gaban balagaggu. Mu a ganka a gaya ma baƙar magana, da an ganka da gemu sai a ce ɗan gashi nan, gashi nan, mu annabi muke so, ko uban wani baya so. Kana son annabi sai ka zagi uban wani? Ai ba sai annabi, gashi nan abubuwa da yawa na san annabi. Piano fa, kayan kiɗa fa, a kori kura guda za ka ganta an ɗora mata kayan kiɗa, ana ɗiban disco da sauti. Cas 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 cas. Wallahi malam, in ba ka yi da gaske ba, kai ma sai ka tsaya ka dan taba ka tafa da kyau. Yanzu ku malaman nan ba kwa jin tsoron Allah? Yanzu wannan shine addini, wannan shine ibada. Kuma wannan rawan fa da yarinya budurwa balagaggiya da 'yar shekara 10 da 'yar shekara 20 da 40 duk tare suke yi. Wannan fasadi ne, wannan barna ne, wannan saban Allah ne. In duk duniya ta tashi ta yi wannan kewayen, ba yanda za a yi ka canja wa ruwa sunansa na ruwa. Bid'an nan bid'a ce. Da haka ya ku yan uwana, ku daina ginuwa akan son zuciya da ra'ayi. Bin ra'ayin wani ka bar na Allah, bin son zuciyar wani ka bar na Allah, wannan bauta ne kake masa, kuma yana rugurguje maka kalmar shahadarka. Da ka ba da'awa mai daɗi irin da'awar Ahlus sunna wal jama'a. Qala Allahu, qala Rasulullah. Allah ya ce, annabi ya ce. Kana so na buga ganga? Ba ni aya, ba ni hadisi, sai in ci gaba da me da bugawa. Kana so in rataye carbi a wuyana in ta zakiru? Ba ni aya, ba ni hadisi, sai in rataya. Ba aya, ba hadisi, sai ra'ayi, sai zagi. Yau zagi ka taɓa ganin wanda ya je makaranta ya koye shi? Duk wanda ya ga dama ya murtuke zai iya buga ashar lafiyayya wanda ba a taɓa yin ta ma a ƙauyensu ba wallahi. Ana zuwa makaranta koyan ashar. Da haka dan kayi zagi ba burgewa ba ne. Ilimi, fidda karatu, sharhi, bayani, taujihin masailul ilmiya, ɗauko can haɗa da nan, fidda sharhi da bayanin aya da hadisi da maganganun malamai magabata. Wannan shine ilimi, shine karatu. Ba wai ku zo ku ɗora mutane ku bautar da su akan shirka da bid'a, ku bautar da su akan mafarki ba. Allah ya sa kuna ganewa. To akwai wanda malam ba wai ɗaga matsayin a kai shi matsayin Allah ba kaɗai. Akwai wanda idan sun mutu har ɗawafi ake a kabarurrukansu wallahi.
Ana kiran sunan wannan mutumin, wai ana neman tabarruki, wai ana neman gafara. Akwai wanda ya ce in na mutu kar ku yadda ku kai ni makabarta waje, ku bar ni a gidana. Ashe malam wani kamfani ya buɗe musu. Daman kafin ya mutu ana kawo sadaka, so yake sadaka ta ci gaba da gudana ko da bayan ya mutu. Kuma hakan aka yi malam, haka aka yi. Bayan ya mutu aka binne shi,
Suka yi ta kasuwanci da me? Da kabarinsa. Aka yi ta basu, duk wanda ya zo ya ɗan zagaya sai su bashi wani abu ko ya basu wani abu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dawafi kewaye kabarin wani mutum ko wani malami cikin malamai, wannan ya rusa tauhidi kuma ya saɓa wa karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Gini akan kabari rushe tauhidi ne. Ko malamin sunna ne ya mutu aka yi gini akan kabarinsa, an saɓa wa tauhidin da annabi ya zo da shi. Yin ƙubba da ɗaki akan kabari saboda a zo a girmama shi, a zo ana yi mai ɗawafi, filas ce kabari, saka wa kabari tayil, ɗora masa bulo da bulo na siminti, duka wannan abubuwa ne wanda shari'a ba ta yarda da su ba. Don haka duk wanda ya mutu ya yi wasiya kada a binne shi a yi masa bidi'o'i da shirka akan kabarinsa. Abinda shari'a ta halatta, ya ku ahlus sunna, duk wanda ya mutu aka binne shi kada tudun kabarinsa ya wuce taƙin hannu ɗaya. Wannan shine shari'a. Amma abin tausayi yau hatta kaburrukan waɗanda suke ahlus sunna ne sai ka ga kusan ɗaki guda an tara ƙasa, wani ma kamar turub guda ake tara mai. Ba daidai ba ne. Manzon Allah da kansa ya ce wa Aliyu bin Abi Talibin, ka tashi ka shiga makabartar Baki'a, duk kabarin da ka ga an binne mutum ya wuce taƙi ɗaya, ka sare shi da magirbi, sassaƙe shi. Da haka in kun je binne mamatanku, ku yi tono mai zurfi, ka yi tono mai zurfi, a sa mutum ɗin a can cikin ƙasa. Idan an zo binne shi, ƙasar da za a bari a kansa, tunda yana cikin can ƙasa, ba ka da damuwa, ƙasa ta kare shi, ruwa ba zai kwakware shi ba, ka bar shi iya taƙi ɗaya. Billahi azim, ko malamin sunna ne aka yi kabarinsa ya wuce wannan taƙi ɗayan, an saba wa sunna. Ballantana a je a ɗauko bulo inci 9 a ɗora masa nauyi kan nauyi, ko inci 6 ko inci 4, ko in dai ya wuce taƙin nan haram ne. Shi filasta kan da saka siminti ma a jikin kabari haram ne, saba wa Allah ne. Ballantana wani ya je ya sa a kawo mai tayil. Ba a saka wa kabari tayil, ba a yin filasta a kabari, ba a yin rumfa a kan kabari. Ɗan Umar ya zo wucewa ta gindin wani kabari, ya ga mutane sun yi rumfa a gindin wannan kabarin, suna zaune suna jimami. Ya ce, kai, me kuke yi a nan? Suka ce, ɗan uwanmu ne ya mutu, da haka mun masa rumfa ne, mun mai inuwa saboda zafin rana, kuma mun zauna ne muna ɗebe masa kewa. Ya ce, ku tashi ku tafi, ku rushe wannan rumfar. Yuzilluhu amaluhu, aikin da ya yi a duniya shine zai masa inuwa. To ina wanda za su gina ɗaki? Akwai kabarin da na je a ƙasar nan na gani da idona, wallahi zama ake malam, wallahi malam, wurdai ake bayarwa a wurin. Akwai wanda zaka kira sunansa adadi kaza, ga 'yan ƙofofi an yi nan na jefa sadaka. Akwai wanda zaka je ƙur'ani za a baka izu 60 a ce kai ta karatu a wurin.
Akwai wanda jira ma yake in azahar ta yi sallah a gindin kabarin. Duk wanda yi sallah yana kallon kabari bai da sallah. Manzo Allah ce la tusallu ila alquburi wala tajlisu alaiha. Kar ku yi sallah kuna kallon kabari ko na waye, wala tajlisu alaiha, kuma kada ku zauna akai. Dan haka ya ku yan uwana, dawafi da ake akan kabarukan wasu saboda girmansu da matsayinsu, a ƙi a kai mutum a binne shi a makabarta saboda a zo ana bauta masa. Ya kamata Ahlus sunna su yi ƙoƙari su yaƙi wannan tunani. Sihiri, zuwa wajen matsafa, masu imani da taurari da bokaye. Malamai suka ce as-saharatu kuffar, matsafa kafirai ne, 'yan wuta. Bai halatta a je wajen boka matsafi ba, bai halatta a tambaye su ba, bai halatta a gaskata su ba, ko da ku an ce musu sunansu waliyai ne, ko an ce sunansu malamai ne, shehunnai ne. Manzo Allah ya faɗa hadisi, man ata kahinan aw arrafan, duk wanda ya je wajen boka ko wani mai bayanin gobe da nisa ko mai bugun ƙasa, fa saddaqahu bima yaqulu, ya gaskata shi da abin da yake faɗa, to ya kafirce da abin da Allah ya saukarwa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shine ya kafirce Alqur'ani. Amma yau mutane da yawa suna mu'amala da boka. Mutum ba ɗan shago zai buɗe a kasuwa fa, duka duka jarin bai wuce 350,000 ba, amma wallahi yana da bokansa da yake zuwa gurinsa. Ka yi asara, ka kashe kanka. Yau yarinya budurwa idan za ta yi aure sai an kai ta wajen boka, wai suna neman sa'a, wai mazan yanzu sai da riƙo, mazan yanzu sai da kafiya an kafe su. Wani fa 'yan awakinsa yake kiwatawa sai da ya je wajen boka ya je ya karɓo wai dafi da kafi ya zuba a ruwan da dabbobin suke sha. Kai kai shirka, kuma dabbobin ka ma kai shirka da su. Wani irin bala'i ne wannan. Kuma wannan zuwa gidajen bokaye da imani da harkar tsafe-tsafen nan, wani lokacin har Ahlus sunnan da bai je makaranta ya samu ƙosasshen tauhidi ba, gashi da gemu ya baya ba a fuskansa yana cewa shi Ahlus sunna ne, amma wallahi malam karkai mamaki kaga idan masifa ta same shi wallahi sai tafi wajen boka.
Haka muka lawo, wallahi al'amarin nan ni dai ya buga min hankali. Mutane ni suna ta bani shawara al'amuran nan dai malam to ya kake gani, ba za dai a je a nemi taimakon malaman nan ba.
Na ce kana tafiya wajensa sallaka ta kwana 40 babu kayi a banza. Duk wanda ya je wajen boka, ko maƙocinka ne ko abokinka ne ko waye, in dai ka je wajensa wallahi sallaka ta kwana 40, hadisin Imam Muslim, baka da shi. Wata malama ce fa, malamar islamiyya fa, tana wa'azi, tana fada, tana bala'i, ku yi tawakkali ga Allah iyayena mata, ku yi kaza, ku yi kaza, zuwa gidan boka bai halatta ba. Wallahi wata ɗalibar ta wata rana da aure yayi matsi, wahalar aure ta yawa, sai ta tsallaka ta tafi wani ƙauye gidan wani boka. Ai tana zuwa sai ta samu an kafa wa malamar islamiyya nan kujera tana jiran boka ita ma.
Ta ce malama, ta ce ɗaliba,
Ta ce ashe malama kuma kuna zuwa? Ta ce ke waye ki taimako? Zance ya ɓaci. Idan mutum ya tafka babbar asara, in bai samu dakiya da tauhidi mai ƙarfi ba, wallahi ba mamaki kaga an ɗebe shi an kai shi wajen boka. Ko mutum yarsa ta ƙi auruwa, sai ka ji ana Alaji in ba ka biya mutanen nan za ka wahala. Alaji ba wanda fa ya ƙi neman taimako, ka rabu da su mutanen nan naku, su ba komi haram ne, ka je ka nemo taimako. Ya ce Allah ka je ka nemo, ai ba sani za su yi ba. Sai ka ga da kansa ya taka ƙafarsa ya je gidan boka matsafi, an ba shi kayan tsafi, Wai kurun saboda yarinyarsa budurwa bata samu saurayi ba, ko yanka ba dan Allah ba. Wani zaka ga yana yawan yin sadaka, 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 sadaka. Wallahi ka iya bibiyawa wannan sadakar da yake duk lokacin da zai yanka sunan aljani yake yankawa. Kai kuma da yake kwaɗayayyen nama ne, darar da aka baka da kai ake watan da ake cinyewa. Ka bi a hankali malam, ka juya ƙasar ɗin, ka ji ai, ka juya shi. Abu na 12, duk wanda ya rataya kansa da amfani da hatta wasu abubuwa na halittun Allah, kamar yanzu tauraro, kamar wata, kamar rana. Akwai wanda za su lissafa su ce tauraro kaza shi yake ba da kaza, tauraro kaza shi yake tsare kaza. Kaga tauraro halittan Allah ne. Duk wanda aka liƙa masa aƙidarsa da imaninsa cewa kiran tauraro kaza, neman tabarrukin tauraro kaza shi yake ba da kaza, to baka da bambanci da mai bautar rana, baka da bambanci da ɗan Indiya mai bautar saniya. Ko wani abu ne da Allah ya halitta, ka je ka nemi taimakonsa ba Allah ba, baka da bambanci da mai bautar gunki da itace. Ai su ma itatuwan ba halittan Allah ba ne, halittan Allah ne. Rashin haƙuri akan ƙaddarar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Idan Allah ya yi wa mutum wani abu, sai mutum ya zo yana faɗin wasu abubuwa, yana iya sa ka ridda. Me muka yi wa Allah ya mana abin da ya mana? Wannan fa gobara aka masa kenan. Akwai wani ana faɗa wai cewa an yi gobara, dukiya ta ƙone, arziki, kasuwa ta ƙone. Ya fito daga shi sai doguwar rigarsa da gajeren wando na bacci a ciki. Ƙarfe 3 aka ce kasuwar kaza ta bunke da wuta. Yana shigowa abin da ya fara, shi ko Allah me aka masa? Me aka masa ya mana haka? To ka ridda. Ai ba a tasakhutu ala aqdarillah. Ko Allah ya kashe maka ɗanka na fari mai kula da gidanka, ka zo kana faɗin maganganu, ka fita. Wani babban ɗansa aka ɗauke masa, shine cefanansa, shine kuɗin makarantar yara, shi yake aurar da 'yan matan gidan, shi yake kaza. Uban yana nan ciwo ya gama ligirtar da shi. Uban addu'a yake ya samu ma ya ɗan tafi dai. Allah ya ƙi kashe shi. Wuf! Wata rana sai Allah mai irin nasa sha'anin ya turo haɗari sai ya kashe ɗan. Ai tsohon nan da aka zo ana mai ta'aziyya ya ce da an nemi shawara ta da ba shi za a kashe ba, ni za a kashe. Wannan tonon asiri yau ina za mu sa kanmu? An kashe wane, wane ya mutu. Ba fa wai an kashe, Allah ne fa wai ya kashe shi. Wannan shine nuna ƙin yarda da ƙaddarar Allah. Dan me yasa za a yi min kaza? Ko ka ji mutum ciwo ya kama shi, an yi ta addu'a bai warke ba, an yi kaza, an yi kaza, bai wannan ba. Sai ka ji ana cewa to Alhaji ana addu'a, ya wallahi muna yi, an ce mun yi dai, mu dai mun yi iya abin da za mu yi. Kayya abubuwan ne dai gashi nan, Allah dai ya sauke. Alhaji kana yin kaza, malam duk abin da ake na addu'a na yi kaji. Sai ya fara faɗin maganganu, ma'ana yana nufin yayi yayi yayi, Allah ya ƙi ya masa, to ya zai ba sai zuba mai ido ba. Fushi ne da abin da Allah ya kaddara a kanka. Ko ubanka ne kai masa haka, ai ya kamata a baka kashi, ballantana Allah. Allah duk abin da yi wa bawa haƙuri ake kawai. Izgilanci da addini fita ne daga cikin addini, ko da ƙur'ani ridda ne. Yanzu akwai abin da ake yi malam, duk wanda yake leƙa Facebook da WhatsApp ya kamata ya gani, kuma malamai ya kamata su yi faɗa su yi wa'azi a kai. Sai a ɗauko hoton wani wai shi gardi ne, yana karatun Alƙur'ani, yana wani kaɗa jiki, in ya zo kan aya sai ya wani kumbura baki, in ya zo wani faɗan abu sai ya faɗa da yadda za a yi dariya.
Duk wanda ya ɗauko wata aya ya yi izgilanci da ita don ya sa mutane dariya, ya fita daga musulunci. A yanzu ɗin nan in na buɗe wayata akwai su suna nan barkatai. Kuma wani abun mamaki, akwai wani shafi, zan faɗa ne don a kiyaye masu kula da shafin, in akwai mutanen ƙwarai a ciki ku gyara. Ƙur'ani ya fi ƙarfin wasa, na ƙur'ani ne ko na gardawa ne ko na meye, sai a rinka ɗauko hoton wani garji ko aya ya zo zai tsaya sai ya yi wani yunƙuri, ya wani buɗe baki, ya yi kaza, saboda me? In an gan shi a yi dariya. Wai ayar Allah ta zama abin a karanta a yi dariya. Duk mutumin da ya ɗauko ayar Allah ko hadisin annabi ya yi masa wani karatu don a yi dariya, ya ridda, ya kuma bar musulunci, sai ya sake sabuwar kalmar shahada. Kuma duk group ko na WhatsApp ko na Facebook da suke sa wannan, ku ja musu kunne, ku gaya musu in suna jahilci, ku gaya musu ƙur'ani ya fi ƙarfin wasa. Inda ana shari'ar musulunci, wannan mutumin sai an kira shi, in bai tuba sai an yanke mai kai. Da haka ka bi a hankali. Da waɗanda suke izgilanci wa wata sifa kamar gemu, idan mutum ya ga wani mai gemu ko ya zo yi drama akan gemu don ya bakanta gemu, don ya zagi gemu. Gemu addini ne, gemu shari'a ne, gemu annabi ne ya ce a tsayar. Oful liha wa warku shawarib, ku cika gemu, ku dandatsa gashin baki. Khalaful majus, ku saba wa majusawa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai wani ya zo ya ɗauko hoton ɗan taure, ko ya zo yana wani fim, zai yi wani abu ne na ƙazantar da wata ɗabi'a, sai ya zuba gemu na auduga, ko ya sa a yi masa gemu da gam na gashin tinkiya ko gashin kaza ko gashin doki, sai ya sa gemun nan yana ta yin abubuwa ana dariya wa gemun. Daidai yake da ka kwafo sifar annabi sallallahu alaihi wa sallama kana izgilanci da ita, dan annabi shi ya ce a tsayar da gemu, kuma sunnarsa ne tsaye da gemu. Ko a drama ne ko ɗan wasan kwaikwayo ne ya yi, kana gama wannan karin da izgilanci da duk wani abin da Allah ya ce ai ko annabi ya ce ai. Za ka tsaye da gemu, bismillah. Ba za ka tsayar ba, kama bakinka. Ko wando da aka ce a ɗangale wando, a ɗage wando, kar a take wando, mutum ya je ya ɗauko wando ya gutsure shi saboda zai yi wani abu na fim don a yi dariya. Ko tashe, mutum ya zo ya tashe da wata sifa ta musulunci saboda a yi ta dariya, a yi ta ƙazantar da wani abin. Akwai wata makaranta da aka zo za a irin speech and prize giving day, sai wata kafira, NYSC ce kafira, don ta ɓata addini malam, ta kawo wata drama da sifar likita, ya yi wanka ya sa necktie, yaro ne ɗan primary, da sifar lauya ya sa coat ya yi kaza, ya sa hular lauyoyi, in an zo ana tafa masa. Sai ta ɗauko wani yaro, shi kuma sai ta bashi sifar liman. Yaron nan wallahi da suka zo suka bashi wata matacciyar babbar riga mai datti, ba guga, ta nannaɗe, suka sa masa gashin auduga, suka sa masa wani kwaftareren gida, suka sa masa wata hula, ƙazantacciyar hula. Yana fitowa wurin nan kawai ihu ake ta yi, ana ta ihu, ana ta ihu. Kun ga ta yi amfani da kafircinta ta yaƙe ku, ta nuna inda limamin musulunci yake bai da kyan gani, ta nuna wannan gemun wulakantar da kai ne, ta nuna sifar da ya zo da ita sifa ce ta abin dariya. Wani yaro ne zai yi sha'awar in ya girma ya zama irin wannan? Ka gaya mun. Kuma abin mamaki, a makaranta private school ta musulmi kun ɗauko arniya ta yaƙi addininku by the way or the other. Sai da aka gama tafi ana ihu, wani wayayyen ɗan boko ya ce jama'a abin mai kuka ne, wannan matar fa ta yaƙe mu ne, wallahi yaƙan mu ta yi. Ai ta nuna kar wani yaro ya yadda ya zama sifar liman. Wai waɗannan su ne limamanku da wani gemu yaɓe yaɓe ko tace shi bai ba, hular ta yi annakiya, babbar rigar a yage, Haɗa shi da kwagiri da sanda na yin huɗuba, wai ya zo zai yi huɗuba. Suka gama ihu da dariya. Kuma abin mamaki, aka ɗauko wanda bai iya larabcin ba, da ƙyar ya iya ƙarasawa a diramar. Haka ake mana a gidajenmu, haka ake mana a garurukanmu. Kai ka isa ka je jihohinsu inda suke ka sa wani yaro ya sifa ta fasto ya fito a mummunan sifa su ƙyale ka, ko sifar wani fada? To haka suke duk abin da za su iya yi su cutar da addinin musulunci. Ko a buga misalai, ko da a makarantu ne na boko da littattafan boko, ka duba littattafan turanci, ka duba littattafan mathematics da arithmetic, in dai za a buga misali, to wallahi malam, ba za a sa yaro da sifar musulunci ba, sai dai kaga an sa shi da gajeren wando da necktie. In yarinya ce budurwa, da gajeren skirt da alamar nono a kirjinta, ba dan kwali. Wannan fa da haka yaranmu suke koyan lissafi, suke koyan English, suke koyan hotuna na social studies. Ba yadda za a yi su sa hoton wata mace da hijabi don kar su tallata muku addinin ku a ciki. Amma musulmi ba su gane ba, ku ne patronizers, ku kuke sayan waɗannan littattafan. Wani lissafi ne, wani littafi ne ana koyar da lissafi, da aka zo da yawa mutane ba su gane ba, sai aka zo aka ce gashi a ɓangaren wato rabawa ne, sai aka ce ga ₦100,000 a raba ta wa mutum biyu. Wannan is common, is normal. To sai aka saka wannan mace ce, wannan namiji ne. To sai da aka zo rabawan, sai aka ba wa namiji ninkin rabon mace, sai aka ba wa mace rabin kasan namiji. Wannan misali ne, amma a wrong answers aka sa shi. Da aka zo a gaban box ɗin sai aka sa me? Cancelled. Sai aka sake yin wani correct answer. Wannan macen sai aka sa mata 50, wannan namijin sai aka sa masa 50, sai aka sa good. Shikenan, an gama, an yi solving problem ɗin. Ka san me suke so su nuna? Aya suke karyatawa ta Alkur'ani da Allah ya ce lizzakari mithlu haddil unsayaini. Haza wassalam kawai. Ba Allah ya ce namiji yana da kaso biyu, yana da sai an haɗa mata biyu a bashi kasansa ba? Ma'ana in baka gane ba, namiji yana da 1,000, mace tana da 500. Haka Allah ya raba, haka Allah ya ga dama, shi ya halicci kowa da mazan da matan. To amma sai arna da kafirai sai suka ce ba daidai ba. Wanda ya raba musu daidai wa daida sai aka ce ya ci. Ƙoƙari ake a tun yaranmu suna yara su gane cewa wannan rabon gado da ake yi, ana ba wa mace 50 a ba wa namiji 100, kuskure ne, don tun yana firamare ma ya raba lissafi an kansile. Irin wannan misalan suna nan a cike a cikin littattafanmu na primary da secondary, wanda dole 'yan bokonmu sai kun zama kuna mayar da hankali ku rinka ganowa. Hatta labari na turanci idan za a bayar, wai za a koya wa yaro turanci, sai kaga an ɗauko hoton church, sai a ce wane wane is going to the church, when wane is coming back from the church. Ha, me yasa ba za su sa masallaci ba? Ba za su sa masallaci ba, saboda kada yaran ku su saba da jin sunan masallaci. In ka ga an sa masallaci, to wani wayayye ne cikin 'yan bokon ya fara tunanin bari ya sa hoton masallaci. Ba za su sa muku hoton mace mai hijabi ba, saboda in an tallata hijabi yaranmu za su fara sa hijabi kenan tun yanzu. Haka suke mana wannan yaƙin, suna fada da musulunci, suna fada da addini. Yanzu kwanan nan a jihar Kano, cikin binciken da malamai da 'yan boko suke, aka gano wani littafi wanda wannan littafin kurin abin da ake koya wa mutane a cikin yara, ake koya wa yara neman maza. Da an kawo misali sai a kawo misalin neman maza.
Har ma ana amfani da wasu kalmomi da suke promoting neman maza. Duka wannan ina baku misali a matsayin yaƙi da ake mana, yaƙin sunkuru. Jama'a, yanzu an waye, an daina yaƙi da bindiga fa, an daina yaƙi da takobi. Yanzu da abin da za ka saya ne a hannunsu za su yaƙe ka, da makarantun bokonka za su yaƙe ka, da kayanka na kasuwa za su yaƙe ka. Duk wani abin da zai zo ya ɗaga musulunci ya ciyar da shi gaba, sai sun murƙushe shi. Idan taro aka zo yi, matanmu musulmi, in a taron gwamnati ne ko a taron kaza ne, sai ga ba wacce za ta saka hijabi. Kuma babu wata doka da ta ce mace in tana aikin ofis kar ta saka hijabi, babu wannan dokar. Amma wallahi matanmu in za su je aiki, in a kotu ne, in a makaranta ne, in a ofis ɗin gwamnati ne, in a banki ne, in a menene, ba za su sa hijabi ba, sai su sa gyale, wata ma ƙirjinta take buɗewa. Sun yaƙe mu. Ba wani wanda ya ce wai dole sai kin sa wannan kayan na arna, kayan kafirci, ba wanda ya faɗa. To amma haka muke ta bin su. Yanzu da yawa a cikin makarantu da suke buɗewa a cikin musulmi, sai su haramta wa 'ya'yanmu mata saka ɗan kwali. Mun faɗa mun maimaita, a arewa nan akwai makarantu private schools da ake buɗewa a jihohin musulmi, jihohin da musulmi suke da majority. Wallahi sai mutum ya zo ya buɗe makaranta, duk yarinyar da ta zo da ɗan kwali sai an ƙwace. Ana koya musu ne su tashi cewa kar su saka ɗan kwali, saboda addinin ku ya ce mata su sa hijabi. Kullil mu'minina yaghuddu min absarihim, su kare idan su kar su ga tsiraicin mace, bayyana gashi tsiraici ne. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihinna dhalika adna an yurafna fala yuzain wa kana Allahu ghafurar rahima. Ya kai annabi, ka gaya wa matanka da 'ya'yanka su saka hijabi su lulluɓe jikinsu. To sai wani ya zo ya buɗe makaranta ya ce ba yaron da zai sa hijabi. A wace doka ne a Ministry of Education ko ta federal government ko ta jiha ta ce yaro ɗalibi ko ɗaliba idan za su je karatu haram ne su sa hijabi? A gaya mana wace doka ce. Ina 'yan majalisanmu, ina sanatocinmu, ina 'yan majalisan dokoki, kuna ina? Ana yaƙar addini, ana fada da musulunci a cikin gidajen musulunci, ba za ku iya magana ba. Me yasa za mu zuba ido mu bari makarantun da mu muke da majority a ciki, wani principal ko wata principal da zo ta kafa mana doka a hana 'ya'yanmu saka sutura ta ƙwarai? Yarinya balagaggiya budurwa wai sai dai ta rinka saka skirt, ka ga duwawunta a fili, cinyarta tana ƙoƙarin bayyana. A ina aka faɗa a ƙa'idar koya wa yaro ilimi ba zai sa dogon wando ko ba za ta sa dogon wando da dogon riga da hijabi ba? Wai musulmi, sai yaushe za ku farka? Irin gyara waɗannan abubuwan shine jihadin Allah. Wadaranka kana matsayin malamin makaranta ka zo kana promoting aƙidar wasu ta banza. Kuma kai da kake kwamishinan ilimi ko kake ministan ilimi kana musulmi, meye gudunmuwar da ka bayar na taimakon addininka? Da haka wallahi waɗannan abubuwa ne da idan musulmi ya wayi, in bai yi da gaske ba, zai wayi gari yana ta bin mutanen nan yana musu bauta, kuma sun dawo da mu kan aƙidarsu, muna so ko ba masu. Allah ka gyara mana halinmu, Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka ji kan iyayenmu, Allah ka sa aljanna makomarmu. Wannan shine ɗan kaɗan daga cikin tsaraba da zan ba mu. Fatanmu Allah ya sa aljanna ce makomarmu, kuma Allah ya albarka a wannan rayuwa, Allah ya kare mu, ya kwantar mana da hankali, ya ba da lafiya da zaman lafiya a wannan gari na Numan. Allah ya kare dukkan fitintunu kuma ya zauna da mu lafiya, ya ba mu kasuwa, ya ba mu arziki, ya kuma amfanar da mu da kawukanmu da kasuwancinmu. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.